Masu kallo da sauraron mu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tashar tamu mai albarka. Tashar da take zaƙulo muku sahihan labarai daga faɗin duniya ba na ƙanzon kurege ba. Kamar yadda jiya muka kawo muku rahotanni daga shedikwatar ECOWAS tun bayan da ta cire wato ƙasashen Mali, Burkina Faso da Jamhuriyar Nijar da Gini wato takunkuman da ta ƙaƙaba musu. Da kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wani rahoton da za mu kawo maka, za ka ji mu da abin da ya sa ECOWAS ta ɗage wa Nijar da Mali da Burkina Faso da kuma Gini takunkuman da ta ƙaƙaba musu. Yanzu kan labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwan ka na farko wannan tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyonmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Abin da ya sa ECOWAS ta ɗage wa Nijar da Mali da kuma Burkina Faso takunkuman da ta ƙaƙaba musu. Ƙungiyar Raya Tattalin Arzikin Ƙasashen Afirka ta Yamma ECOWAS ta ɗage tarin takunkuman da ta ƙaƙaba wa ƙasashen Nijar da Mali da Burkina Faso da kuma Gini. Ƙungiyar ta ɗauki matakin ne a wani taron shugabannin ƙasashen ƙungiyar da aka gudanar a Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya. Ƙungiyar ta ce a yanzu za ta iya gayyatar ƙasashen huɗu zuwa tarukanta da suka shafi tsaro da zaman lafiya. Takunkuman sun haɗa da na zirga-zirga tsakanin ƙasashen da na kasuwanci da kuma tattalin arziki. Haka kuma ƙungiyar ta jaddada kiranta na sakin wato hamɓararren shugaban ƙasar Nijar wato Muhammadu Bazoum da sojojin ƙasar ke ci gaba da yi wa wato ɗaurin talala. ECOWAS ta ƙaƙaba wato ƙasashen takunkuman ne bayan da sojoji suka kifar da gwamnatocin wato fararen hula a ƙasashen. Daga cikin takunkuman da ƙungiyar ta ƙaƙaba wa ƙasashen sun haɗa da rufe iyakokin ƙasar wato da na ƙungiyar da kuma yanke wutar lantarki a Nijar da sauran takunkuman karya tattalin arziki. A makon baya-bayan ne dai ƙasashen Nijar, Mali da Burkina Faso suka ayyana ficewa daga ƙungiyar bayan da suka zargi ƙungiyar ECOWAS da ƙaƙaba musu takunkuman karya tattalin arziki. Wasu dalilan da ECOWAS ta bayyana domin ɗage waɗannan takunkuman ga waɗannan ƙasashen sun haɗa da azumi. Dalili na farko da ƙungiyar ECOWAS ta bayar kan ɗage takunkuman shine cewa a yanzu haka mabiya addinin Kirista na cikin lokacin azumi wanda ake kira Lent a Turance, sannan kuma Musulmi na gab da fara wato nasu azumin a cikin watan Ramadana. A cikin sanarwar da ta fitar, wato ECOWAS ta ce hukumar ta yi la'akari da lokacin azumin Kirista na Lent da kuma karatowar watan azumi na Ramadana. Azumi dai lokaci ne da mutane kan buƙaci ƙarin nau'ukan abinci masu tallafawa jiki da ƙara lafiya. Sai dai a irin wannan lokacin akan samu wato tashin farashin kayan abinci saboda buƙata takan ƙaru. Sai na biyu shine jin ƙai. Baya ga azumi, ECOWAS ta bayyana jin ƙai a cikin dalilanta na ɗage wa ƙasashen uku takunkuman. Dama dai wato takunkuman da ƙungiyar ta ƙaƙaba wa ƙasashen sun haifar da tashin farashin kayan abinci da na masarufi a ƙasashen. Hakanan katsewar lantarkin da ake samar wato Jamhuriyar Nijar daga Najeriya ya jefa wasu yankuna da dama na Nijar ɗin cikin duhu. Wato wannan lamarin ya shafi wato harkokin kasuwanci da tattalin arziki tare da ƙara jefa masu ƙaramin ƙarfi cikin talauci. Sai na uku shine tsaro. Sanarwar da ƙungiyar ta bayyana cewa takunkuman za su kawo cikas ga ayyukan tabbatar da tsaro da ke gudana a yankin na yammacin Afirka. Janyewar ƙasashen daga cikin ECOWAS wato zai shafi haɗin kai na tsaro a ɓangaren musayar bayanan sirri da shigar da su cikin yarjejeniyar yaƙi da ta'addanci a yankin, kamar shirin tsaro na Accra da kuma dakarun tabbatar da tsaro na ƙasa da ƙasa, in ji sanarwar. Tun bayan juyin mulkin dai an samu ƙaruwar rashin tsaro a wasu yankunan na ƙasashen. Hare-hare masu ɗauke da makamai sun ƙaru a yankunan iyakar Mali da Nijar, lamarin da ya sanadiyar mutuwar sojoji da fararen hula. ECOWAS ta riƙa fuskantar matsin lamba daga ƙungiyoyi da ɗaiɗaikun mutane kan ɗage wato ƙasashen takunkuman. Ko a makon da ya gabata ma tsohon shugaban mulkin sojin Najeriya Janar Yakubu Gowon, wanda shi ne mutum ɗaya tilo da ya rage cikin shugabannin da suka kafa ƙungiyar, ya yi kira ga shugabanninta su ɗage wato ƙasashen takunkuman da suka ƙaƙaba mata.
Wato dai Nijar ta samu kanta cikin takunkuman ECOWAS bayan da sojojin ƙasar suka kifar da gwamnatin farar hula da Muhammadu Bazoum cikin watan wato Yuli. Wato gwamnatin farar hula ta shugaba Muhammadu Bazoum cikin watan Yulin shekarar da ta gabata. Dama dai masu sharhi sun daɗe suna ta kiraye-kiraye ga shugabannin ƙungiyar su yi kaffa-kaffa, su mai da hankali wajen lalumar 'ya'yan ƙungiyar, idan ba haka ba garin gyara za a wato rasa ido. Duk da cewa tun farko shugabannin ƙungiyar ɗin sun cije a kan matsayinsu na dakatar da ƙasashen da suka bijire wato dimokuraɗiyya tare da sanya musu takunkumai, Farfesa Jibrin Ibrahim ya shaida BBC cewa ba gazawa ba ce idan suka ce sun sassauta domin a samu wato maslaha. Mazauna sassan jamhuriyar Nijar da dama dai sun koka dangane da tsadar rayuwa da suka shiga sakamakon rufe iyakokin ƙasar bayan juyin mulkin da sojoji suka yi. 'Yan kasuwa sun ƙara farashin kayayyakin masarufi, suna masu alaƙanta hakan da takunkuman da aka saka wa ƙasar sakamakon wato juyin mulkin sojoji. Tuni dai wasu mazauna birnin Yamai suka ce hauhawar farashin ta fara kaiwa matakin da ba su taɓa gani ba a tarihin rayuwarsu, sun kuma alaƙanta lamarin da yanke alaƙa tsakanin ƙasashen ECOWAS da ƙasarsu. Cikin matakan da ƙungiyar ECOWAS ta yi barazanar ɗauka har da na ƙarfin soja yayin wani taron da ta gudanar a Abuja cikin shekarar da ta gabata. Ƙarshen rahoton namu kenan, amma mai kallo da sauraro za ka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na ƙanzon kurege ba. Haka kuma muna ƙara roƙon alfarmakar cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe da ma danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Mun gode, bisalam.